إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, in Allah ya yarda, masallacin Annur da ke nan Wuse 2 a Abuja, don yin tafsirin Ƙur'ani a wannan yammaci, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Idan Allah Ta'ala ya yarda, yau shine jajiberin tafsirin Ramadan. Gobe idan Allah ya kai mu shine darasi na ƙarshe, in Allah ya kai kwananmu, in Allah ya ba mu aron lokaci. Darasi 25 insha Allahu mun kammala, kamar na iyaye mata mun riga mun rufe darasinsu wannan sati da ya gabata, weekend ranar Asabar mun rufe na iyaye mata. So na maza ɗin, tare da cewa na matan maza na zuwa, na mazan mata na zuwa, amma dai ina magana waɗanda suke masallaci, na hantsi mata ke shigowa, maza na waje. Na yammaci kuma maza ke shigowa, mata suna ɓangaren mata. So insha Allahu Ta'ala yau shine jajibera. Bahaushe ya ce wai laifin daɗi. So kun ji daɗin kenan. To abin da muka karanta a waɗannan kwanaki, da mu da muke fassarawa da aramomi da ke jan baki da masu sauraro, Allah Ta'ala ya sa wannan karatu ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah Ta'ala ka sa ya zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah Ta'ala muna roƙon alfarmarka. Allah muna roƙon alfarma, muna ƙasƙantar da kai. Waɗannan karatuttuka da muka yi, Allah Ta'ala ya sa su zama dalilin tsira. Allah Ta'ala kar ka ba da daman a kafa hujja da su a kanmu gobe kiyama ba mu yi aiki da shi ba. Allah Ta'ala ka sa ya zama dalilin tsira ba dalilin halaka ba. Ƙur'anin nan Allah muna roƙonka, Allah ka sa ya cece mu gobe kiyama. Iyayenmu da suka rasu Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Malamanmu da suka rasu Allah ka gafarta musu, ka ji kansu. ‘Ya'yanmu da suka rasu Allah ka gafarta musu, ka ji kansu. Waɗanda suke raye Allah ka ƙara musu albarka. ‘Yan uwanmu da aminanmu da suka rasu Allah Ta'ala ka ji kansu, ka gafarta musu. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah Ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah Ta'ala ka sa mu a cikin bayin da an riga an gafarta musu a wannan wata mai albarka na Ramadan. Allahumma ij'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allah Ta'ala ka sa watan Ramadana hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Ayyuka da muka yi duk kasawar mu, Allah Ta'ala ka karɓa ba dan halin mu ba. Inda muka kuskure Allah Ta'ala ka yafe mana ba dan halayen mu ba. Ya Allah Ta'ala ka yi rahama zuwa gare mu. Allah ka yi rahama zuwa gare mu. Allah Ta'ala ka shaida mana shaida watan Ramadana mai zuwa a cikin imani. Injiniya, in akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah.
Akwai ƙarin kafafen da suke yaɗa labarai sun fara tun farkon Ramadan, wasu kuma sun ce bayan Ramadan za su ci gaba insha Allah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. An samu ƙarin midiya da ke isar da wannan tafsiri ɗin.
Na ƙarshe da muka tsaya a na nawa ne? A 99. To yau an samu ƙarin biyu, ya zama guda 101. So na 100 an samu Trust TV Management sun ɗauki nauyi a Trust Radio FM 92.7 Utako, Abuja, daga 10 zuwa 11 na yammaci na dare. Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Sai na 101 akwai Hikima Radio FM 93.7 Kano, daga 5 zuwa 6 na yamma, ɗaukan nauyin Sha'aban Sharata Foundation. Wannan foundation su ma Allah ya saka musu da mafi alkhairin sakamako duniya da lahira. So yanzu an samu media guda 101. Na ɗauka da za mu tsaya a 99 ɗin, saboda mutane sun saba da 99, insha Allahu ta'ala.
Sai malam, akwai masu tambayoyi wanda za mu fara da na farko, yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ina wa malam fatan alkhairi duniya da lahira, amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Dan Allah malam, a amsa mana wannan tambayar. Tambayar ita ce, shin idan mijin mace ya rasu bayan an ɗaura musu aure, amma kafin ta tare gidan mijin sai mijin ya rasu, shin malam akwai takaba a kanta? Kuma shin za ta ci gadonsa? Sannan in za ta yi takaban, a ina za ta zauna ta yi takaban? A sha ruwa lafiya.
A cikin Almuntaka na Sheikh Saleh bunu Abdullah bunu Fauzanul Fauzan hafizahullahu ta'ala ya amsa wannan tambaya din. Almuntaka nasa mujalladai biyar ne. A mujalladi na uku, namba na 135, ya ce na farko za ta masa taƙaba, na biyu za ta ci gadonsa. Akwai dalilai da dama akan haka a ƙur'ani da sunna. Daga cikin sunna akwai hadithi da yake cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil, zai zama hadisi na 1939, na'am, 1039, na Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an, da wata baiwar Allah ta same shi cewa su'ila bin Mas'udin an imra'atin tuwfiya zawjaha, mijinta ya rasu. Hadisin ma ya ce an ɗaura auren amma bai ba da sadakinta ba, don ana iya ba da sadaki na misalin kwatankwacinta. Menene matakin da sai ce na farko ta ci sadaki ko da ko bai yi mu'amalan aure da ita. Na biyu ya ce don haka sadakin sai a duba menene sadakin kwatankwacin mace mai daraja irinta, sai a duba waɗanda suke the same category da ita a daraja, nawa ake ba da sadakinsu, wannan sai a biya ta. Na biyu ya ce kuma za ta masa idda. Na uku, in an zo raba gado za a raba da ita. Me dalili? Don ai ita matarsa ne, iyalinsa ne. Kulla aure, in an yi komai na kulla aure, shine yake mai da mace iyalin mutum, ba wai mu'amalan aure ba. Mu'amalan aure abin da yake yi shine wannan ke bayyana ta ci sadakinta. Amma matuƙar an ɗaura aure, ga wakili, ga waliyi, an yi komai an gama, aure ya kullu 100%. Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, da ya ba da wannan amsa, a wajen bayarwa bai ce hadisi ya faɗa ba. Me ke faruwa? Akwai Mi'qal bin Sinan radiyallahu anhu yana gefensa, sai ya ce, "Faqad qada Rasulullah kama qadaita." Sai ce Ibn Mas'ud, "Wallahi na ji manzon Allah ya yi hukunci wa wata mace irin yadda yanzu kai kai." Ibn Mas'ud sai ya yi murna matuƙa da gaske, don ijtihadin da ya yi ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi shi ma ya karantar. Don a da kamar malamai suka ce bai da nasi, ijtihadi yayi, kuma da yake masanin Qur'ani ne, yayi ijtihadi ne da ayoyin Qur'ani. Shi Qur'ani da ya zo a ɓangaren gado cewa yayi iyalinka za ta ci gado, ya kira azwaj, mata. Da ya zo wajen idda sai ya ce iyalinka za ta maka idda. Ba inda ya kawo sharaɗin cewa har sai ta tare ko kuma mu'amala ta aure ta shiga tsakani. Misali, walakum nisfu ma taraka azwajukum Har zuwa walahunna rubu'u mimma taraktum cikin Suratun Nisa aya ta 12. Kaga kai tsaye Allah kawai ce matanku za su ci gadon ku, kuma za ku ci gadon su. Kawai azwaj ya kira, bai sa wani sharadi ba. Don haka duk wanda aka ɗaura aure, ko da ba gari ɗaya kuke ba, kai kana Najeriya, ita tana Nijar, ko tana Ghana, ko tana Cameroon, ko tana Cote d'Ivoire, ana ɗaura sai Allah ɗauki rayuwarka, ba kuma haɗu ba, wannan ba zai hana za ta maka takaba, sannan kuma za ta ci sadaki, sannan baya ga wannan kuma za a raba gado da ita. So kaga a nan wurin an kira ta a matsayin mace, kuma an ce duk wanda take amsa sunan iyalinka tana da me? Gadonka. Da ya zo magana akan idda, me ya ce? Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, sai ya ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kamar yadda ya zo a Bakara aya ta 234. Kaga anan duka azwaj ya kira su. To tunda ta amsa sunan ita iyali ne, to kai tsaye wannan ya riga ya mai da ita matarsa. Me ijtihadin sadaki? Wannan a fili yake. Ai auren ba mutuwa yayi ba, rasuwa yayi. Da bambanci tsakanin mutuwan aure, ya sake ta ko wani abu, da kuma cewa me da rasuwa. Inda sake ta yayi to babinsa daban, amma a nan bai sake ta ba, ya rasu ne, ajali yayi, tana matsayin mace. So da haka a nan tana da haƙƙin sadaki ga baki ɗayansa ba tare da an rage mata ba. Na amsa tambayar ko? Sai eh o ina za ta zauna ta yi ta ƙaba? Akwai mujalladi ɗaya na Ibnu Uthaymin rahimahullah mai suna Samaratu Tadwin. Samaratu Tadwin littafi ne mai muhimmanci nasa. A shafi na 116, mujalladi ɗaya ne, ya ce in dai a gidan iyayenta take bata tare ba ya rasu, to a inda take za ta yi ta kaba, ba gidansa ba. So in ta je gidansa, a gidansa ne. In kuma bata tare ba, sai ce sai ta zauna a inda take ta yi ta kaba, a gidan babanta ko gidan yayanta ko wani gidan baffanta, inda take, ya ce a nan za ta yi ta kaba, don daman bata je can ba. Yana da wahala a kai ta can a ajiye ta kawai don ta kaba, ba a san jarrabawan da ke wurin ba, ba a san kuma kula da ita ba. Amma da tana wurin ne, daman ta saba da masu hidima ko masu shiga da fita. So wannan babinsa daban. Don haka a cikin Samaratu Tadwin ya ce a shafi na 116, ya ce abin da ya dace shine ta zauna inda take, kar ta koma gidansa, sai ta yi ta kaba a wannan wurin. Wallahu ta'ala a'alam.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce ina wa malam da alaramma addu'an Allah ya ji kan iyaye da rahama ga baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya.
Ya ce don Allah malam, answer my question. Malam, since January na ga alert a account ɗina na 30K, wato 30,000 naira. Wallahi kuma ba wadda ya kira ni ya tambaye ni game da kuɗin. Kuma wallahi malam, I am broke. Ga bashi sun yi yawa. Don Allah malam, menene mafita? Na gode, a sha ruwa lafiya. Sai ya ce don Allah malam, a taya ni da addu'a, Allah ya yaye min da damuwan da ke damuna. Sai masu neman addu'a, akwai maman Suwalida da Suwaiba, tana nema wa 'ya'yanta, wato Allah ya addu'an Allah ya ba su lafiya. Sai sauran da suke neman addu'a na neman aiki da masu jinya da suke neman addu'a a wurin malam da 'yan uwa musulmi.
Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. La ba'asa bihi tahurun insha Allah, Allah ya sa zakkan jiki ne. Tambayar nan malamai kusan mafiya yawa babu wanda bai amsa kwatankwacinta ba na da da na yanzu, sai dai kawai su kwatanta ko da kiyasi lokacin da ba banki, a yi hukunci da abin da ka samu a gidanka ko aka jefo maka ko abin da ka samu a kan hanya. Shaikul Islam rahmatullahi alaihi ya amsa ta cikin Fatawa Kubura, ya amsa cikin Majmu'un Fatawa tasa, musamman bugu mai mujalladi 37. Ya yi magana a mujalladi na 30, namba na 413, inda aka tambaye shi akan mutum ne yake tafiya aikin hajji, sai ya ci karo da 'yan fashi. 'Yan fashi ɗin nan Sun ƙwace watakila dawakan mutane ko raƙuma da ake hawa da kuma kayan sawansu. Da kuka iso sai suka ji tsoronku saboda yawanku suka gudu. Sai aka ce ya za mu yi? Don irin wannan ana samun sa lokacin zuwa aikin hajji da kafa daga Najeriya a shiga Chadi, a shiga Sudan. To cikin Sahara ne. In kuka zo, 'yan fashi suka ga mutane 10 a hanya, 20, sai su musu fashi. In suka ga runduna ta mutum 2,000 kuma sai su gudu su bar wani abu. Sai suka tambaye cewa muna tafowa a hanya sai 'yan fashi suka gan mu suka gudu, sai muka samu wasu dabbobinsu na hawa da irin kayan sawa a wurin, amma bisa ga dukkan alamu kayan wasu suka ƙwace na fashi, don sun tara ne ba na sawansu ba ne, irin masu tafiya aikin hajji da kafan nan aka musu fashi. Me za a yi da wannan? Sai ya ce na farko za a yi cikiya, a yi announcement. Kamar yanzu abu ne mai yawa, sai a shiga rediyo, ko kana da wani Facebook ko Twitter, sai ka je ka yi posting ka ga kaza account ɗinka. In sadaka aka baka ko kyauta, da Allah ya inbox ɗinka a maka bayani. In kuma wanne tura a kuskure, da Allah kana neman mai shi da gaggawa. In kuɗin yana da yawa, sai a je har banki a binciki bankin daga account ɗin waye zo shi, a yi magana da bankinsa su duba mai telephone number, mun ga kuɗi account ɗinmu, za a bincika. In ba a samu mai shi ba, za a ajiye wannan kyauta tsawon shekara guda. Shine mataki na biyu, shekara guda. Na uku, in ba a samu ba, to shine sai a yi sadaka ko yin wani aikin alheri da kuɗin wanda al'umma za ta iya benefiting. A yi sadaka ko wani aikin alheri. Waɗannan su ne. Kar ka sake jiki da cewa kawai wai kaga kuɗi kana broke broke. Allah ya san halin da kake ciki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Gashi nan cikin Suratul Talaq, ƙarshen aya ta 2 da kuma farkon aya ta 3. Arziki daga wurin Allah ne, ba broke ɗinka ne dalilan halattar maka da abin da yake ba halal ɗinka ba, ba dalili ba ne. Kuma wannan hukuncinsa ɗaya da abin da ka tsinta wanda yake mai kauri. Hukuncinsa ɗaya da dukiyar da aka ƙwace, 'yan fashi suka yi fashi kuma suka zubar, kai ka samu. Duka hukuncinsa ɗaya ne. Hukuncinsa ɗaya da wanda kuka zauna wuri ɗaya ya manta kayansa ya tafi, ya tafi ya barka. Kawai a masallaci ne makwabcinka, ya zo da wasu muhimman abubuwa, kun ji tafsiri tare, sai tashi ya manta su a wurin. Duka in kai ka ɗauka sai an yi wannan hukuncin. Hukuncinsa ɗaya da abin da ka karɓa aro a hannun wani muhimmi, kana aiki da shi, gabanin ka kammala kuma sai ka neme shi ka rasa, ka rasa kuma yadda za ka iya yi. Akwai abubuwan da za ka ara a hannun wanda Allah ban ɗan aron kaza da kaza, ko wani irin abun kunce tayan mota, jack, ka karɓa a masallaci kuma ka neme shi ka rasa waye mai shi. Ko kuma ya baka aron safiya taya za ta shiga motanka, maimakon ka je kai faci ka dawo kuma sai ka neme shi ka rasa. To duk wannan matsayin sai ka bi waɗannan matakai. Za a yi cikiya, za a ajiye shekara guda, in ya gagara sai a yi wani aikin alheri da shi. Malamai sun gina wannan hukunci, akwai hadisai da dama, akwai kuma ayoyi. Daga cikin ayoyi, min babil misal, Allah ta'ala ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyarku tsakaninku da juna da barna, kamar yadda yake Bakara aya ta nawa? 188 kenan ko? Sannan baya ga haka ga hadisai da suke mana bayani na aji abin da aka tsinta, ga wanda suke bayanin kuma cewa za mu tsaya gaba ga Allah mu yi bayanin dukiyarmu ina muka same ta, kaman hadisin Tirmizi rahimahullah na la tazul qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'al an arba'in, daga ciki an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Wannan hadisi yana cikin littafin Sahihu Targhib, zai zama hadisi na 3593, cewa kafar bawa ba za ta gushe ba gobe kiyama har sai an masa tambayoyi, tambaya ɗaiɗai kamar tambaya guda huɗu. Daga ciki dukiyar mutum ta yaya ya same ta kuma ta yaya kashe. In ka tsaya gaba ga Allah ya ce 30,000 k ɗin nan ta yaya ka samu, me za ka faɗa? Me za ka ba shi amsa? Wannan shine abin da za ka yi kanka na mai imani, mai za ka ba wa Allah amsa in ya tambaye ka? Don zai tambaye mu akan dukkan kwabo da muka samu, na halal ne ko na haramun. Kuma watakila Allah ya taimaka kai ba mai ko aikin gwamnati ba ne. In masu aikin gwamnati ne, ina ba da shawari, duk kuɗin da ka gani a account ɗinka, musamman in matsayinka ya ɗan haura, ka kai assistant director, deputy director, director, permanent secretary, CEO ko wani abun da ya kama da haka, ina baka shawarin duk kuɗin da ka gani a account ɗinka kar ka yadda ka taba. Inda hali ka je banki a binciki source ɗinsa, saboda mutane da ke son su cutar da kai suna bin hanyoyi da yawa.
Ran da na fara documentation na aikin gwamnati a matsayin CEO, abinda na yi na farko shine zuwa banki na. Duk kuɗin da ba albashi na ba ko allowances, kada a bari ya shiga account dina. Ban yadda ya shiga ba. In da gaske kuɗin na wani halal ne, ka neme ni ka gaya mun na baka account ɗin. In kwa ya shiga, to a gaya mini take, ba sai na ga alert ba. Kuma har Allah ya kai ni ministry haka ne, ban taba yadda da kwabo ɗaya ya zo ya shiga ba. Don me? Don mutane suna da sharri. Wani zai tunanin yaya zai cutar da kai da addinin ka, tunda yana ga in ya cutar da kai addini zai cutu, mutanen banza za su damu dalilin cin amanar addini, to wani zai tura ma kuɗi account ɗinka. Kuma Allah shi ne shaida, akwai time da aka buga ya gagara, aka bi ta wajen iyalina, aka nemi a tura naira miliyan 500 account ɗin iyalina, aka blocking, bai shiga ba. Kuma aka nemo waɗanda za su tura, suka ce a kuskure suka yi. Kuma wallahi ba kuskure ba ne, sharri ne aka kulla. To Allah da ya taimaka bai shiga ba. Duk ‘ya'yana ba wanda yake da wayo ke da account ko na makaranta da za ka kira shi ka ce kawo account za a ma kyauta ya baka. Kowa yana tsoro, saboda ba zan yadda ba. In ya gagara ta gare ka, za a bi ta hannun iyalanka. In dai kuɗi ya shiga ka taɓa, to shikenan, za a zo a ƙulla ƙarya cewa wane ne ce mu tura masa kaza. Ba ka riga ka taɓa ba. Ita rayuwa sai an bi ta a hankali. Duk abin da yake rabonka ne, Allah zai baka. Wannan ba abin da zai kare ka, rabonka Allah zai baka. So masu cin kafar suna da yawa, shi yasa muke gode Allah. A yi aikin lafiya a gama lafiya ya fi komai daɗi, saboda babu tarko da ba a yi ba, wallahi babu irinsa. Duk taɗin da muke muku, wallahi bai kai 1% ɗin wutar da aka kunna mana Allah ya kashe ba, bai kai ba. Kuma in kana aikin, in wani ya yi laifi a ma'aikatarka, kar ka bari wai sai an zo an bincike shi, kai kai reporting ɗinsa. Duk waɗanda suka yi aiki da ni suka yi rashin gaskiya, ni nake rubuta takarda da hannuna na yi signing na ce a zo a bincike su. Kowa ya sani, in kai ba ruwana, ni zan sa a bincike ka. Ai ba rufa rufa ba ne, in mun rufa a duniya, a lahira ba za mu rufa ba. Duk wanda ya sani, kowa ya sani. Na yi letter in yi reporting mutane ta fi sau bakwai. Kana yi sai in ce to ga wani, ku zo ku bincike shi, ba ruwana. A to haka kawai ka je ka ɗebo bala'i ka sa mutane a ciki? Ba a haka. In ka rufa mara asiri, kai za a ci amanar ka, za a tona maka asiri. Ba a haka. Duk wanda zai zauna da kai kana aiki, to yayi gaskiya. Kowaye bai gaskiya ba, kawai no, yi reporting ɗinsa. Kuma wallahi ko ɗana ne yayi, wallahi zan yi reporting ɗinsa. Ɗan da na haifa zan yi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Musamman duk wanda ke da addini aka bashi wata amana, yayi kaffa kaffa. Masharranta suna da tsananin yawa fiye da duk yadda kake zato. Za a yi ta kawo hari ta wuraren. Amma in ka nemi taimakon Allah, to Allah ɗin zai taimake ka. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Shikenan ko? To alhamdulillah. Aya ta ƙara ma in ka gane na za ta tashi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Jazakumullahu khaira. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗanda suka ce Allah talaka ne, su mawadata ne. A'udhu billah. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa, wa qatlahumul anbiya'a, kuma za mu rubuta annabawan da suka kashe, bi ghairi haqqin, babu wani dalili. Wa naqulu, za mu ce zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azaba ta wuta wacce take mai ƙonawa, wato mai ƙona mutum a lahira, wato wuta ta lahira kenan. Ni da ku Allah ya kare mu daga wutar lahira. Laqadi sami Allahu, a nan mun sha faɗa cewa akwai taukidi nawa? Na'am, guda ya za a ce kenan uku. Na'am, akwai lamul qasam, akwai tahqiq, sai kuma me? Da kaddara wallahi, ana kaddara wallahi laqad sami Allahu qawlan ladina. Kaga na'am, ga Allahu again kuma shi ma taukidi ne. Laqad sami Allahu qawla, tabbatar da fa'ilin da aka yi a wurin ma taukidi ne shi ma. Haka ne, ga lamul qasam, ga kuma qadlit tahqiq, irin ka ce tabbas babu kokonto. Allah ya ji maganar waɗanda suka ce Allah faƙiri ne, mabuƙaci ne, su ne mawadata masu masa alfarma, su ne masu kuɗi VIP, shi kuma Allah talaka ne, a laro yake yi. A'udhu billahi. Wannan aya an saukar da ita ne akan al-yahudu, Yahudawa. Su ne suka zauna lokacin da Allah ta'ala ya saukar da maganar da yake cewa man zalladhi yuqridu Allah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Lokacin da Allah ya saukar da man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah ya ce wa zai ba wa Allah rance a cikin Bakara aya ta 245, wa zai ba wa Allah rance, rance mai kyawu, Allah zai ninninka masa. Kuma Allah shi yake baza arziki wa bayinsa, shi yake riƙewa ya bar wasu talakawa. Sai Yahuda suka ce ai talaka ne. Aka samu wani shu'umi a cikinsu, ɗan duniya, sunansa Finhas, wasu ce Funhas, irin mutane ne takadarai ɗin nan 'yan duniya. Sai ya fara shele na yawo, ai Allahn talaka ne, ya yi broke. Yadda wannan mai 30K ɗin ya ce ya yi broke. Mai 30K ɗin da ya takarda ɗin a neme shi, insha Allahu ya mai da kuɗin, za mu ba shi 30,000 ɗin ko? Insha Allahu ta'ala shi mai tambaya ɗin za a ba shi, ka neme shi ko? Za a ba shi insha Allahu. Allah ya ba da lada. Me ke faruwa? Sai wanda ya ce ai Allah ya yi broke, in ji Finhas, Allah bai da shi. Kun ga muna gaya muku Allah su ma ya yi broke, bare shi ya taimake su. Shi yasa na sha gaya muku yadda imani yake geji geji, to shi ma kafirce Allah fa geji geji ne. Yanzu wani ƙaramin wanda ya kafirce Allah, in ya ji wannan shi ma sai ya auzu billahi, shi ma abin sai ya taba shi. A ce Allah ya yi broke, Allah bai da kuɗi, saboda ya ji mai ya ji manyan masu abin sun yi. Shine da aka faɗi wani aka saukar da wannan aya, sai shi Finhas sai fara cewa ai Allah talaka ne, yana neman taimakon mu, ya zo mu rufa masa asiri, ya zo Allah mu masa alfarma, ya zo mu masa gata. Sai mai da abin izgili, in bai da abinci ya zo a bashi. Irin 'yan duniya sun samu bakin magana, saboda su mutanen banza haka suke.
Duk yadda aka yi magana mai kyau sai sun bata ta. In ba haka ba, ai Allah ya ce shine yabsutu, shi yake shimfiɗa. In ya ce ka ba da rancen, daman shi ya baka. Amma su mutanen banza, dukkan magana sai sun ƙoƙarin sa shubuha a inda babu don su karkatar da me ake nufi, saboda su aikin su ne bata aikin alheri. Su kuma ba su da aikin alherin ko ƙwaya ɗaya. Gina makarantar addini, zero. Ta boko ba su yi ba, zero. Ciyar da marayu su, zero. Karantar da mutane, zero. Aikin community, zero. Amma duk wanda ya sai sun yi magana sun aibata, amma su komai zero ne, ba sa yi. So da gangan sai a karkata maganar. To a lokacin shine suka yi da cewa to ya Allah talaka ne. Shine Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗanda suka ce Allah talaka ne, su ne mawadata. Allah ya ce a ce ya ji maganar da suka yi. Allah ya ji. Ai kai ka san Allah ya ce na ji. Allah akwai magana. Yanzu ko wani abu kai, chief of army staff ko chief of defense staff kawai ya kira ka a waya ya ce mun ji me ka faɗa, har ga Allah wani sai ya yi bawali a wandonsa. Wani ba ma ci ba, haka kawai kana ƙauyenka a Northwest sai ka samu wani waya, wani bandit ya kira ka. In ka sai ce wane ne wanda ka san sunansa, ai wallahi wani ya bar garin har abada. To bare fa wannan yan adam ne ma makhlukai, bare Allah da kansa ka yi magana mara kyau ya ce a ce maka an ji duk abin da kuka yi, an ji. Kuma duk wannan kuma akwai wani fa'ida ilmiya a nan. Duk wannan katobara da suka yi wa Allah ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala bai kira sunan Finhas a ƙur'ani ba. Kuma a nan Yahudun ma bai kira sunansu ba, kawai ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan yake koya mana wata fa'ida, shine in kana da'awa, kar ya zama kiran sunayen mutane ka ci mutuncinsu shine addini. Wannan ba manhajin ƙur'ani ba ne, ba manhaji ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani bai da wannan manhajin. Har waɗanda suka yi wa Allah tawaye, suka cutar da fiyayyen halitta, ƙur'ani da ya zo sai ya kira laifinsu, ya magana sai ya wuce, bai kira sunansu ba. Yanzu abin da zai baka mamaki, duk yawan ƙur'anin nan, ka duba girmansa dukkaninsa wannan ƙur'anin, sahabbai, Abu Zur'a ya ce akwai mutum aƙalla 114,000. Amma duk ƙur'anin nan, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa sunan sahabi ɗaya kadai Allah ya kira. Kuma duk girman ƙur'anin nan, duk mushrikai da al-yahudu da annasara, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nazir, da duk mushrikan Makka da suka cutar da fiyayyen halitta shekara 13, da na Madina shekara 10, da duk gazawat da ya fita filin daga, a Badar ne, a Uhudu ne, a Khandak ne, a Ahzab ne, dukkan ƙur'anin nan sunan kafiri ɗaya Allah kaɗai ya kira duk ƙur'anin. Musulmin nan shine Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, Zaidu ibn Haritha, cikin Ahzab aya ta 37. Sai kuma tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kaga a nan ma hannayen Abu Lahabi aka kira, ba a ma kira sunan ne kawai ya zo a mudafun wa mudafun ilaihi. Duk Qur'ani, har irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Allah bai kira sunansa ba, duk cutar wanda yayi, irin hidimar da Abu Sufyan suka cutar da shi a Makka, Allah bai yi ba. Shi yasa ka'ida na addini, addini ba ra'ayi ba ne. Shi mai karantarwa ba wai aikinsa ya zo ya fallasa mutane ko ya ci mutuncinsu ba ne. A'a, aikinsa ya karantar da mutane, ya nusantar da su, ya tarbiyyantar da su, ya kuma yi musu jinya saboda su marasa lafiya ne. Ya mai karantarwa amfaninsa ya fi likitan warkar da mahaukata da ke National Hospital na Abuja. Shi mai warkar da mahaukata kwakwalwar ce ta dame shi, amma kai kuma kana warkar da mahaukata ne spiritually. Ba ɗabi'a ba ce ta ƙur'ani. Ƙur'ani ba manhajinsa ba ne. Yanzu duba wannan abin da Finhas ya, Allah bai kira sunansa ba. Duk irin abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi ba daidai ba ne, Allah bai kira sunansa ba, duk sharrin da ya yi. Abu Sufyan ya cutar a farkon musulunci, Allah bai kira sunansa ba. Dukka sai Allah ya kore. Don me? Don ya koya mana manhajin karantar da mutane. Idan ka mai da cin mutuncin mutane addini, ba wanda zai fahimce ka. Addini ba a fahimta sa da haka, don Ƙur'ani ba haka ya karantar ba. Kuma ko anan Allah bai musu zagi ba.
Allah bai kira su da kaza ba, kawai laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhabal hariq. Dukkan group group na mutanen Makka da suka cutar da fiyayyen halitta, babu waɗanda Allah kawai ya kira sunansu, sai dai kawai a kira Nadiya ko wani abu sai a ɓoye sunan. Don me dalili? Inda duk wanda suka cutar da fiyayyen halitta Ƙur'ani ya faɗa, ai da haddace sunaye kaɗai ya ishe mu. Amma sai a karantar da mu ita shari'ar, su kuma aka bar su za su mutu su je su tarar da Allah na abin da suka aikata. Shi yasa idan muna karantar da addini, ko wani ya ci mutuncinka, ka yi haƙuri mai karantarwa. Kar ka damu, dan Allah kake, kar ka tsaya ka kula, just ka ci gaba da karantarwa. Allah ya san wa yake yi don neman yardarsa. Amma da ka tsaya zan rama, an taɓa ne, to sai ku ɓata lokacin mutane gaba ɗaya ba su fahimci addinin ba. Wanda ma ya maka kuskure, in ka ga ba za ka iya haƙuri ba, kai shi zuwa ga kotu, ya fi sauƙi wajen karantarwa. Kawai ka karantar da mutane addini, wane ya maka, haƙurinka ya gajiya, sai a je kotu a yi mai a magance. Amma kar ka mai da mimbarinka wajen ɗaukan zargi da kace na ce don a tozarta mutane, a ci mutuncinsu. Addini baya ci gaba da haka. In kana da hujja, wani ya taɓa shirya a kashe ka ko a tozarta ka, je ka kotu ka kai hujja, da ka yi ƙarya da baka da hujja. Ɗauki maganar, je ka kotu ka ce gashi nan na kawo hujja, wane da wane da wane da wane suna wurin. Duk wanda ya maka wannan, akwai dokar ƙasa, ai ya shiga uku. So shi mai addini karantar da addini yake, kuma babu usulubi mai kyau irin usulubi na Ƙur'ani, shine mu yi magana a kan matsaloli, ba wai mutum a kashin kansa ko wata al'umma mu haɗa kawai don mu ci mutuncinta ba. Wani lokaci cin mutuncin yake sa fahimtan juna ma ba a yi. Wane ya ci mutuncin wane, shi ma wane ya rama, wane ya zagi wane. Haba jama'a, yaushe talaka za su fahimci addini din almajirai a bakin mutane in ya zama kullum muka zauna wannan ne? Ka zauna gaskiyar ka tsage ta, ka yi bayani, ba sai ka kira sunan wani ba. Duk mai laifin daga yaji ya sani ai. Duk wanda yake laifin ya sani daga an fada, ba sai an yi kwatance jama'a na kaza masu masallaci a wuri kaza ko ƙungiyar kaza sun yi. A'a, faɗi saƙon, mai yin daidai ya sani, ɓatacce ya sani, kowa zai ji abin da yake so. Amma duk mutumin da ka ci mutuncinsa baya fahimtar addini ta haka. Shi sa Ƙur'ani bai karantar da mu masu karantarwa cin mutuncin mutane ba. Mu yi haƙuri duk inda muka zo akwai misali, amma ba sai ka kira sunan mutane ba, sai ka yi bayanin. Shi mai jin laifin wani ma baka san shi ba, yana zaune a gindin rediyo ko talabijin, sai ya ce wallahi wannan laifi ne, sai ya gyara. Ba sai ka, amma ran da ka kira sunansa to ya zama cin mutunci ne. Duk waɗannan mushrikan Makka, mutum ɗaya ne a duk kafiran da suka rayu da manzo Allah 23 years aka kira sunan mutum ɗaya. Amma in ka da wajen wa'azi, wani mutum ɗaya ma ɗan uwanka ne musulmi, maybe alherinsa ma ya fi naka, amma ka kira sunansa sau 100, ka mar ƙarya, ka yi zuki ta malle, ka masa ƙazafi, to ta za a yi karatun ya yi albarka? Ba zai yi albarka ba. Mai iya yiwa ma wanda kake a wurin Allah ya fi ka daraja. Mai iya yiwa ne. Don me? Don kai da kake yin, babu inda aka leko maka a list aka ce ga matakinka a wurin Allah. Babu, kowa lalume yake a cikin haske, babu wanda yake da tabbas, kowa nema yake yi. Da kai da wanda zaka zaga, kowa nema yake yi. Babu wanda aka ba wa list ɗin 'yan aljanna balle ya leƙa ya ga akwai sunansa har ma ya tozarta wani. Yanzu an da wannan tsari shine matasa kuma sun ɗauka, sun da harkar gabaki ɗaya kamar harka ce ta 'yan ƙwallon kafa, Barcelona, Real Madrid ko Manchester City, Arsenal ko Manchester United da Arsenal. Haka aka mai da abun gaba ɗaya. Wasu ma kaman saɓanin siyasa haka suka mayar, wane shine namu, duk abin da ya faɗa daidai ne, wane ba namu ba ne, duk abin da ya faɗa ƙarya ne. Daga auto gashi nan mun musu, to su ma sun sako wani. Ba haka addini yake ba. Mu saurara duk wanda ya magana a nitsa, mu ji gaskiya, mu ɗauka mu yi aiki da ita. Wannan shine. Amma bin tatabbu da mutane, za ka yi wa da hukunci, tambayi akan jama'a kaza, ba shine addini ba. Akwai wani babban malami a Saudi Arabia da kansa yake gaya mu, ya ce wata ran ya yi muhadara a Jidda, ya fito, wani matashi ya zo ya same shi, sai yake ce masa wai, aka makalla, an ce kana da takhassusi a ilimin hadisi? Ya ce na'am, alhamdulillah, nahnu tullab fil hadith. Ya gaya masa haka, mu ɗalibai ne a hadisi, in ji malamin. Kuma iya cikin manya-manyan malaman hadisi a Saudi Arabia, wanda yake da ilimi matuƙa da gaskiya na aljarh wa ta'dil. Me ke faruwa? Sai ɗalibin ya ce ina so da takarda da biro a hannunsa kamun bayanin yadda ake tahqiqin hadisi, zan je na fara ne. Wai a masa bayani zai jotting, zai je fara inganta hadisai iya za'afawa. Malamin ya kalle shi ya ce, ah, ilimin hadisin? Ya ce eh.
Ya ce wannan ilimin fa ana ba da shekara 40 ana yi gabanin a fara rubutu ma. Sai ka yi kaza, haka kawai zan baka a tsaye ka rubuta? Yadda muka mai da ilimi kenan fa, bayi da wani abu. Wai a tsaye za a bashi note, zai jotting, ya je ya fara tahqiqi. Sai malami ya ce akwai ta haƙiƙa, ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi, ga irin Sheikh Ahmad Shakir yayi, manyan malamai ne sun yi ta haƙiƙin hadisai, me yasa ba za ka riƙe nasu ba? Sai ce suna da tasahuli, ni ban yarda da su ba, raunin su yayi yawa. Kai ka ji, wai raunin su yayi yawa. Irin yadda ɗabi'u yake lalacewa kenan. Kowane mutum za ka masa hisabi. Waɗanda suka sadaukar da duk rayuwarsu a ilimi, wai rauni yayi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana rubutun hadisi, yana bincike a Maktabatu Zahiriya, a labirari yake kwana, ko gidansa baya kwana. Haka ya sadaukar da rayuwar gaba ɗaya, amma ka zo ka ce wai rauni yayi yawa. Malamin ya masa nasiha, sai ya ce to a Jama'atu Tabligh, sai ya kira sunansu, sai ya ce ahum minal muslimina aw minal kuffar? Dukkan jama'ar Tabligh wai musulmai ne ko kafurai ne? Sai malami ya ji ya ce ta ya za ka haɗa jama'a dukkaninta ka ce yan musulmai ne ko kafirai? An taɓa haka? Ya ce ko zamanin Manzon Allah, duk nagartar majalisinsa an samu munafukai ɗaya biyu sun shigo. Za ka iya samun jama'a ta ƙwarai, amma akwai na banza ɗaya ko biyu. Za ka iya samun wata jama'a kana ga ta banza ne, amma akwai na ƙwarai a cikinta. Shi yasa Allah Ta'ala gobe kiyama ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. A wani sura? Maryam, aya ta nawa? 95. Allah ya muku albarka. Haka ne, ce kowa shi kadai zai zo shi, ba wai jama'a suke zuwa ba. Duk da haka bai shi tsaya ba, sai tsaya, sai ce al-ikhwan ahum min ahlil janna aw min ahlin nar? Sai ya kira wasu, sai ya ce su kuma jama'an nan yan wuta ne ko yan aljanna ne? Malamin sai dan fusa da sai ya ce masa subhanallah, lastu malikan, ni ba Malik ba ne. Ya ce Malik shi ne. Sai ya ce masa waye Malik? Ya ce Malik shi ne mai gadin wuta, wanda Allah ya ba da sunayen 'yan wuta a hannunsa, shi ne idan zai duba list, amma ni ba da list ɗin 'yan wuta a hannuna, shi ne yake da list zai duba. Ni ba Malik ba ne, ni ma ban san mataki na ba, kawai fata nake, ina nan bainar raja wal khawf ne, amma shi yake da list, sai ka je ka neme shi ka tambaye shi. Sai ya tsaya, sai ya ce wa malamin baka da aqida. Haka ka ga, sai ya tafi. Yadda na faɗa na haka ya gaya masa, kawai ya yi fushi ya tafi. Ya ce ta yaya za a yi idan jama'a an gina ta akan barna, dole a cikin da sai ka samu wani ɗaya ko biyu ko uku na ƙwarai ne. Shi yasa ba a hukunci wa al'umma musulma gaba ɗaya da hukunci ƙwaya ɗaya. Za ka samu na ƙwarai duk inda suka taru, akwai na banza da zai shiga ciki. Za ka samu wanda kake ga na banza ne, amma akwai na ƙwarai a ciki. Wannan yake bayyana mana almajiran ilimi mu zama masu ladabi, mu zama masu koyon karatu. Damuwa da matsakinmu a lahira shine muhimmi, ba yi wa wasu jama'a hisabi ba. Mu kanmu ba mu da tabbas, lalume muke a cikin haske. Wannan shine babbar jaraba da muke ciki, ba damuwar mu wane da wane me suka yi ba, me suka aikata. Wallahi ba shi ya dace ya shagaltar da mu ba. Mafhum? Tayyib. Don haka qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kuma banda wannan akwai misalai da Yahudu sun yi wa Allah batanci. Wani lokaci ma in suka yi sai ga abun babu daɗi. Adama, zaka ba misali ko ƙwaya ɗaya?
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Jazakumullahu khaira. Ba sai ka kai ƙarshen ba, mun gode aran ma. Wai ba a rasa nono a riga ko? Allah Ta'ala ya ce me? Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Wannan cikin Suratul Ma'ida aya ta 64. Allah ya ce Yahudawa sun ce yadullahi maghlula, hannun Allah a daure ki a wuyansa, Allah wai marowaci ne, wal iyazu billah. Kaga contradiction a nan, sun ce Allah talaka ne, su ne mawadata. A can sun ce yana da rowa. To ta aka yi talaka yi rowa? Ba wanda ke da shi ne zai rowa ba? To shi sa duk abun da babu gaskiya to bai rabuwa da tufka da warwara, contradiction ne. Shine yau sun faɗa sun ce Allah marowaci ne, yana da arziki bai bayarwa, sun ce hannunsa akwai rowa. A nan kuma sun ce talaka ne, shi yake neman taimako a wurinsu. Ai akwai warware kai, kuma ƙara warware kai. Ka siffata Allah da rowa, ka zo ka ce talaka ne, kuma can gaba sai ka ce nahanu abuna'ullahi wa ahibba'uhu.
Mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne 'yan gatansa. Ha! Ka siffata rowa da kaza, kuma a Ma'ida aya ta 18 suka ce su ne 'ya'yan Allah kuma su ne na hannun damansa, su ne VIP. Ai tufka da warwara ne. Ai wanda ka aibata kuma baka zuwa kuma ka ce shine naka. Kana cewa naka ne wanda ka yaba. To yasa duk abin da ba gaskiya ba haka labarin sa yake karewa. Allah ta'ala ya ba mu ikon riko da gaskiya a koda yaushe. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wannan kuma ba wai iya nufin cewa idan ka riƙe abin da ba daidai ba ka ga daidai kada ka ajiye, wannan kuma ba haka yake nufi ba. Shi wannan kuma alamar yin abu don Allah ne. Yau kana da fahimtan kaza halal ne, sai ka ga hujja ta ce haramun ne, to sai ka bari ka riƙe haramun ɗin. Ko ka riƙe haramun ne sai ka ga hujja halal ne, to ka dawo kan wannan sai ka yi wannan. Ya tabbata kuma sahabbai ma da dama suna ɗaukan matsaya su canja. Magabatanmu Imamu Malik, Imamu Shafi'i, duka suna da shi. Imamu Malik rahimahullah ya taɓa cewa tsefe yatsu a alwala bai halatta ba. Ɗalibinsa Ibn Wahab ya ce indana sunna, muna da hadisi. Washe gari da aka tambayi Imamu Malik sai ya ce a to tsefe yatsu sunna ne, amma jiya ya ce bai tabbata ba. Don me? Don jiya bai da hujja, amma yau ya samu hujja. To wannan kuma alamar yi don Allah ne. Wannan kuma ba ilimi ba ne, ba alamar takawa ba ne mutum ya ce shi tun da yake a duniya bai taɓa canja matsayi ba. Wannan annabi ne kaɗai zai iya faɗan haka, amma ɗan adam ya dace ya riƙe kowane matsayi saboda ƙarfin hujja. Amma in dai mutum yana bincike, kuma bincike don Allah, babu yadda za a yi bai ga dalilan da suka sa wataran ya ce kaza ba, washe gari ya ce kaza. Saboda me? Saboda hujja ke juya shi, ba zuciyarsa take juya shi yadda take so ba. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Wa qatlahumul anbiya, sanaktubu ma qalu, za mu rubuta, bi ma'ana Allah zai sa a rubuta, mala'iku su rubuta. Arama, za ka ba mu ko misali?
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
To Allah ya sa na fita lafiya, dan na ɗan tashi da ɗan fiba, arama kuma ya zaga da ni a Ƙur'ani ko? Kalla balla, kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im. Wannan zai zama cikin Suratul Infitar ko? Aya ta 9 da 10 da 11 da 12 har ma da 13 duka. Allah ta'ala yake cewa ba haka ba, kuna ƙaryata kiyama ne. Wa inna alaikum lahafizin, amma a kawunanku akwai masu kiyayewa. Waɗanne ne masu kiyayewa? Mala'iku. Sai ce kiraman katibin, masu daraja ne sannan kuma masu rubutu ne. Ya'lamuna ma taf'aluna, suna sanin duk abin da kuke aikatawa. Ashe rubutawan mala'iku Allah ta'ala yake sa su rubuta. Sai kuma wace aya? Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, cikin Zukhruf ko? Aya ta 80 zai zama. Allah ta'ala ya ce ko suna zaton ba ma jin sirrinsu da bayyanawansu, ko suna zaton in suka yi abu a sirri a ɓoye suna gaya juna a kunnensu, su ɗauka don sun yi ba ma ji, ko kuma in sun bayyana cewa Allah ta shi samu wanye lafiya su ɗauka ba ma ji, duk abin da aka faɗa muna ji. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubuna, manzanninmu su ne mala'iku, suna tare da su suna rubutawa. Don haka da Allah ya ce sanaktubu ma qalu, ba wai da kansa zai rubuta ba, yana da mala'ikun da ke tare da mu suna rubuta ayyukan bayi. Allah shi sa mu yi alheri, kuma Allah shi sa a rubuta mana alheri, kuma Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu wanye lafiya. Shine sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Wa qatlahumul anbiya, kuma za mu rubuta annabawan da suka kashe. A wata ƙira'a sayuktabu ma qalu wa qatlahumul anbiya, wa qatluhumul anbiya. In ka ce sayuktabu, Sai ya zama fi'ili mudari'i mabni lil majhul. Anan da kace sanaktubu ma qalu, sanaktubu fi'ili mudari'i ne marfu, ma din shine a matsayin maf'ulin bihi na farko. Don haka kaga ma ɗin nan ita ce maf'ulin bihi, amma maf'ulin bihi mabniya ala sukuni fi muhalli ish? Fi muhallin nasaba, a wurin nasaba ne. Don haka sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Qatlahumul anbiya shi ma maf'ulun ne ma'atufun ala shi ma din ne. Sanaktubu ma qalu, sanaktubu a'malahum wa qatlahumul anbiya, sanaktubu aqwalahum wa qatlahumul anbiya. Amma kace sayuktabu, sai zama fi'ili ne mudari'i mabni lil majhul, ma ɗin nan sai zama mabniya ne ala sukuni, amma a wurin me? A wurin rafi'i, li'anna ma waqa'at fi mahalli na'ibul fa'il ne. So a gaba kuma sai zama wa qatluhumul anbiya, ba zai zama wa qatla ba, sai koma wa qatlu. Don haka ya halatta a karanta ƙwayar da sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya, kuma ana iya cewa sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya. Mafhum? Magana ta fito? In an ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka fada, wa qatlahumul anbiya, da kashe annaba da suka yi za mu rubuta. Sayuktabu ma qalu, za a rubuta abin da suka fada, wa qatlahumul anbiya, wa qatluhumul anbiya, kuma za a rubuta annabawan da suka kashe. Don me dalili? Sun kashe annabawa da yawa al-yahudu. Qur'ani ya ɓoye, ba inda Qur'ani ya kira sunan annabin da suka kashe. Duka wannan ya cikin me? Usulubin Qur'ani. Sannan babu inda aka kira sunan wanda ya kisan a nan. Hatta taguwa wanda ta Annabi Salih ba kira sunan wanda ya kashe ta ba. Me dalili? Saboda usulubin Qur'ani. Karantarwa ba dole sai an damu da sunayen mutane ba. In abin da aka muku bai daɗi ba, sai ku tafi kotu, alƙali sai ya yi hukunci. Da ka zo ka ci mutuncin wani, ko ya ci amanar ka, ko ya sa a kashe ka, kaje wani wuri, kai shi kotu ka nemi shaidu inda gaske kake. In dai kana da hujja, to je ka kotu, ba sai ka masa ƙarya ba. Sai ka je kotu ka yi proving a gaban alƙali. Mafhum? Tayyib. Don haka wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, da annabawan da suka kashe. Kai abin da Allah ya gaya mana, Qur'ani ya bayyana mana dalilan kashe annaba. Arama, zaka ba mu koda misali ƙwaya ɗaya?
كلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Bakara ne ma ai, aya ta 87. Allah ta'ala ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. A koda yaushe manzo ya zo da abin da ya saba son rai. Ashe kenan abin da yasa ake kashe annabawa kuma ake kashe malaman addini shine in sun karantar da mutane abin da ransu baya so. Duk wanda ka karantar ka fi shi ƙarfin hujja, bai da hujja, to hujjar ƙarshe shine to mu kashe wane. Shi yasa a ka'idar Musulunci mai abun faɗa baya faɗa. In ka tsaya faɗa, to baka da abun faɗa ne. Amma duk mai abun faɗa baya tsayawa faɗa, zai yi ta zura hujjoji ne. Aya kaza ta ce kaza, hadisin fiyayyen halitta kaza ya ce kaza, magabata na ƙwarai sun ce kaza, bayi da lokacin tsayawa faɗa. Amma in ka tsaya faɗa, to hujja ce ta ƙare maka. Shi yasa ake cewa wai ruwa ya ƙare wa ɗan zaki. Amma in bai kare ba, to ba abin da ya dame ka, sai ka yi ta karantar da hujja. Ashe abin da yasa ake kashe annabawa shine suna karantar da abin da ya saba wa son rai. Yau muna cikin wani bala'i a cikin al'umma. Mafiya yawan masu jin wa'azi sun fi sha'awa a gaya musu abin da ransu yake so. Talakawa, ba haka addini yake ba. Mu yi haƙuri, malamai su gaya mana abin da Allah yake so, da shi za a shiga aljanna, ba abin da ranmu yake so ba. Kar ka wayi gari kai ta yawo a YouTube wai kana neman hujjar da za ta kare son ranka. Wallahi wannan bata ne. Ka nemi hujja mai ƙarfi da Allah yake so. In ta dace da son ranka, alhamdulillahi. In bata dace ba, ka tilasta ranka ya bi abin da Allah yake so. Da wannan zaka shiga aljanna. Yau ka zagi malam saboda me? Ya faɗi abin da ranka baya so. Gobe sai ya dace da sai ka ce to yau yayi daɗe. Wai zuciyarka da ita ake auna saƙon addini. A matsayinka nawa? Kai rukunin menene a al'umma ko addinin da zuciyarka ita ce?
Mu ri haƙuri mu karɓi gaskiya. Duk inda gaskiya ta zo, ko ta yi daɗi ko ba ta yi ba, mu karɓe ta. Da haka ake shiga aljanna. Kuma wajibi ne jama'a a gaya musu gaskiyar da Allah yake so, ba abin da ransu yake so ba. In sun zage ka akan wannan dan ka faɗi gaskiya, fa ni'ima, zunubai suka rage maka. Gobe kiyama Allah zai saka maka akan zagin da suka maka. Allah baya bari dan luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne. Naman malamai menene? Guba ne. So wasu daga cikin masu karantar addini Allah ya ɗauki rayuwarsu akan karantarwa don sun gaya wasu jama'a abin da ya saba ransu. Wasu kuma da yake ajalin ba ta nan bane, jinya suka yi suka rasu. Daga cikin wanda suka tsage gaskiya a da'awa, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu, har ya koma zuwa ga Allah. Ai ba kashe shi aka yi ba, a magana mafi inganci ya jinya ne ya rasu. Wannan ke bayyana kuma faɗan gaskiya bai sa ya zama sanadinka, ajali ne. In ajalinka kashewa ne, ba za ka iya canjawa ba. In kuma jinya za ka yi ka rasu, za ka yi jinya ka rasu. Sheikh Abubakar Giro Argungu, duk wanda ya san shi ya san baya da tsoron faɗan abin da yake fahimta gaskiya ce. Allah ya gafarta wa malam, ya ji kansa, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Wa qatlahumul anbiya, da kuma kashe annabawa da suka yi. Al-anbiya, kalmar al-anbiya, wa fi qira'atin wa qatluhumul anbiya'a, wa qatluhumul anbiya'a, haka ma manzon Allah ya karanta. In ka ce anbiya'a biliya, daga annabuwa ne. Annabuwa kuma shine wuri maɗaukaki. Annabi shine wanda aka ɗaukaka, annabi. In ka ce wa qatluhumul anbiya'a, daga kuma naba'a ne, anin naba'il azim, kaman cikin Amma aya ta 2. To shi kuma daga labari ne. So da haka in kai karatun farko, annabi maɗaukaki ne. In kai karatu na biyu, anbiya'a, daga wanda labari ke zuwa masa daga sama, don annaba ana kawo musu wahayi daga sama. Duka ya tabbata daga bakin fiyen halitta. Bi ghairi haƙƙin, babu haƙƙi. Wannan bi gairi haƙƙin taukidi ne, don duk annabin da aka kashe daman ai babu haƙƙi aka kashe shi. Akwai wani mutumin da zai kashe annabi ya ce da haƙƙi ya kashe? Ai ba zai yi ba, don dukkan annaba ma'asumai ne. A tarihi da malaman tafsiri irin Imamul Baidawi ya ce sun kashe Shu'aya, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya, amma ba Ƙur'ani ya kira ba, ba hadisi ingantacce ba, a cikin takaddun tarihi aka samu. Wallahu ta'ala alam bisawab. Wa naqulu dhuqu azabar hariq, za mu ce kuma ku ɗanɗani azabar wuta mai ƙuna. Azabar wuta mai ƙuna, wace wuta? Arama, zaka ba mu aya ɗaya ko biyu da zai fassara wannan?
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Wannan cikin Suratul Buruj aya ta 10. Akwai ƙari?
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Yau kan an dawo izu ɗaya ma, kowa gidan kowa akwai ko? Wannan cikin Sabbi sma rabbika lale ko, aya ta 13. Allah ta gabanin nan Buruj aya ta 10, Allah ya ce walahum azabu jahannama walahum azabul hariq. Da malamai suka ce wutar jahannama ita ce zuqu azabal hariq, don aya ta 10 nan a cikin Buruj ta fassara ta. Azabu jahannama kuma azaban hariq ita ce jahannama aka yi taukidi. Kuma azabar sai Allah ya ce thumma la yamutu fiha, ba za su mutu ba, ba za su rayu ba, aya ta 10. Don Allah, ka taɓa jin wani mai kama da wannan? Da Allah mu tambaye kanmu, azumi muke yi, kai nutsu. Allah ya ce wata rayuwa ce ba za a mutu ba, ba za a rayu ba. Ai ko da Hausa ka san magana ta yi magana, babu rayuwa babu mutuwa. Ba za a rayu ba don babu daɗi, ba za a mutu balle a huta. Shine la ya mutu fiha wa la ya haya, babu mutuwa babu rayuwa. Allah ka kare mu daga wannan azabar. Ba a mutu a huta ba, ba a rayu a ji daɗi ba, babu jin daɗi kuma babu barin duniya. Na'am, Allah ya kare mu. Sai me?
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan saboda abin da hannunku ya aikata ne. Wa anna Allah, lalle Allah, laysa bi zallamin, ba mai zalunci ne, lil abid, ga bayinsa ba. Ashe hannu ne yake kawo fitina kala kala a ɓangaren yin laifi. Adama, akwai misali a Qur'ani?
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wannan zai zama cikin Suratu Shura ko aya ta 30. Allah ya ce duk abin da ya faru gare ku na musifa, hannunku ne ya jawo muku. Don haka shi Allah ya ce abin da hannunku yayi ne. Wa anna Allah, lalle Allah, laysa bi zallamin lil abid, Allah ba mai zaluntar bayi ba ne. Inna Allah la yadhlimu mithqala zarra, kamar yadda ya zo a Nisa'i aya ta nawa? Aya ta 40. Kuma ya ce wa ma ya ce me? Ba ita ba. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Ka ji maganar, mahaliccinka ba zai zalunci ɗaya ba. Muhallin shahid, ahadan nan bin nakira, duk duniya babu wanda Allah zai zalunta, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Alkahafi kenan ko, ƙarshen aya ta 49. Allah ba zai zalunci kowa ba. Ahadan ɗin nan babbar magana ce. Hatta makiyin Allah, Allah ba zai zalunce shi ba. Wannan kuma yake karantar da mu, idan kana shugabancin al'umma, kar ka yi zalunci. Ba wai kawai kana tare da wanda ke tare da kai ba, har makiyinka sai ka masa adalci, wanda ya ce shi makiyinka ne, don ba a zalunci a shugabanci a zauna lafiya. Duk al'ummar da kaga ba ta zaman lafiya, akwai zalunci a shugabanci, sai an gyara shi. In aka gyara, to za a samu zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.